Ce da wannan aya ta cikin Suratul Hijr, faqa'u lahu sajidin, a riƙa yi wa shugabanni ko kuma wasu mutane masu girma ko daraja alamomi na girmamawa kamar rankwafawa da kai da kafaɗa, kamar sunkuyo wanda ba sujada ba da sauransu. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kamar yadda na ambata cewa a hadisin Mu'az ya zo da kan cewa wannan sunkuyo din, kamar yadda aka ruwaito yayi dan ya ga mutanen Sham suna yi ma shugabanninsu, ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa inkari, ya nuna kan cewa wannan nau'i ne na gaisuwa wanda yake bai halatta a yi shi a cikin, baya halatta a yi shi a cikin musulunci. Kuma kamar yadda wato Shehu Usman suka yi inkarin wannan al'adar, ba kyakkyawar al'ada ba ce. Amma waɗansu sun ce kamar ɗan sunkuyawa haka wanda yake bai kai ruku'u ba, to shi bai zamanto a cikin haninsa tsanani kamar wanda yake ya wuce ruku'u ba. In ku ya kai sujada, to wannan haramcinsa ya tsananta idan ya haɗu tare da girmamawa na da jin girma da jin cancantar kan cewa a yi wannan sujadar, to zai iya fitar da mutum daga cikin addini baki ɗaya, kamar yadda tafsilin dai Shehu Usman ya ambata a cikin Ihya'us Sunna. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya azurta hajiya da Aljannatul Firdaus, amin. Ce mutum ne matarsa guda sai ya sake ta, sai ya sake ta, sai ya saki ta uku. Mutum ne matarsa guda sai ya saki ta uku, saura biyu, kuma ya ƙara ɗaya suka koma uku. Bayan shekara ɗaya ta zo ta kwashe kayanta, kuma ya ƙara ta huɗu. Bayan ya auri ta huɗu kuma ta samu ciki, sai ya zo ma mijin cewa idan matar da aka saka tana shayarwa ba ta yin al'ada kenan, to ya idda sakin da ba a yi ba? Idan matar da aka saka tana shayarwa ba ta yin al'ada kenan, ba a yi iddar sakin da al'ada ba, menene hukuncin sakin? Ni ban gane wannan tambayar tasa ba gaskiya. Zai iya zuwa ya same ni bayan karatu sai na ji fahimta, sai na ji bayani. To.
Ya karanta, wai ya gane me yayi tambaya.
Sai ya zanto a ta hudun ba ta yi idda ba kafin ya ƙara wata mata da ya ƙara sai Tunda tana shayarwa ba ta riga ta yi idda ba kafin ya ƙara wata mata, sai ke so ya
Wai tunda tana shayarwa.
Ya saki ta huɗu, ya saki ta huɗu, Ta uku ya saka.
Uku ya saka.
To kuma ta ukun da ya sake ta bata yi idda ba saboda tana shayarwa.
Sai ya ƙara da ta huɗu.
Sai ya ƙara da ta huɗu. Ta yi dama mata huɗu zai iya aure.
Ma'ana ya saki ta huɗu ya saka.
Shi tambayar tasa dai bata bayyana. Inda ya auri ta biyar ne shine za a samu mushkila, amma tsakanin uku da huɗu ba mushkila, tsakanin huɗu da biyar shine akwai mushkila. An fahimta? To wannan masu tambaya da suka turo ta nan, wannan ya ce menene hukuncin cooperative da ma'aikata ko ƙungiyoyi suke yi na karɓar kaya, ko su saya maka abu su tura wa mai siyarwar kuɗin, ka je ka karɓi kaya, sannan sai a ƙara maka wani percentage idan za ka biya? Eh, idan dai ba kuɗi za su baka ba su ɗora maka wani percentage, idan kaya ne za su sayar maka, to wannan babu laifi. Idan tsakaninsu da masu kaya sun sami yarjejeniya kan cewar su masu kaya wakilansu ne akan kayan da ɗan cooperative ɗinsu ya zo zai saya, tamkar yana saya daga wajen cooperative ne ba daga wajen mai sayan kaya ba, suka ɗora riba. Kuma in ba a sami mai saye ba, yana nan a wajen mai kaya, ba za su ɗauki wato a asararsa ba, tamkar wato kenan sun saya, in ba a saya ba sun mayar masa. Wannan babu laifi yadda cooperative suke. Abin da yake bai dace da shari'a ba shine cooperative su rinka baka bashi, kamar wata ya ja ba a yi albashi ba, Sai su ɗauki kuɗi su baka, sannan su ɗora maka percentage. To wannan bai halatta ba. Amma in sayar maka da abubuwa za su yi, sannan su ɗora nasu percentage ɗin a kai, wannan shine nau'i na cinikin murabaha, wanda a kansa shine ƙashin bayan mu'amalar da bankunan musulunci suke samun hanyar kuɗin, hanyar ribar mu'amalar da suke yi ta hada-hadar kuɗinsu. Babu laifi insha Allah, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Wanda suke cewa dole sai wanda za su baka wannan kayan sun ɗauki possession na
A'a, idan akwai yarjejeniya tsakanin masu cooperative ɗin da masu kaya akan cewar za su duk wanda suka turo zai saya, za su ba shi kaya a matsayin su wakilinsa ne, wato kamar sun sai kayan kenan. In ba a in idan kuma ba a sai kayan ba, to idan mutumin ya zo ya ga kayan ba su yi masa ba, bai ɗauka ba, to sai ya zama to tamkar an yi iƙala ne, sun ce in ba a sayar ba za a dawo musu da shi. Wannan babu laifi, babu laifi a cikin wannan. Abinda ake ai zaka iya ɗaukan, zaka iya yin qab, ka damƙi, ka riƙe abin saya ko akan kanka, kai mai yin, kai ne al'asil ka ɗauka, ko kuma wakilinka ya ɗauka. In suka saya wajen wakilinsu, shi mai kaya sun ba shi, amma dole sai sun yi yarjejeniya da mai kaya akan cewa shi wakilinsu ne, akan duk wanda ya zo daga cooperative ɗin nan ya zo zai sai kaya, to tamkar ba daga wajensu yake saya ba, daga wajensu yake saya.
Yawanci dama suna ba da kayan ne shi ya biya su zuwa wani ajali.
To ni da yanda dai suka tambayi tambayan nan, ban ga wani gumud a ciki ba. In dai sun akwai yarjejeniya tsakanin su masu cooperative ɗin da kuma su masu sayar da kaya akan cewar su wakilansu ne. To sannan menene hukuncin staking a cryptocurrency, inda mutum zai dinga samun reward da coins idan ya yi staking? Allah ya saka da alkhairi. Ban san yadda staking ɗin nan yake ba, saboda haka ba zan iya amsawa ba.
Sakawa da alheri.
Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah Ubangiji ya ƙara albarka a rayuwa, Allah ya baka dacewa da aljanna, amin. Malam, ina karatu a wata daga cikin ƙasashen musulmi, amma lectures ɗinmu ana sanya su ne kullum har lokacin sallan asar, la'asar, duka ana cikin lecture. Ni kuma ina ganin wannan bai kai abin da zai sa na riƙa barin sallar la'asar tana wuce ni ba. Hakan ya sanya malamai muna rigima da su, ko musulmai ne malam, musulmai ne malam. Sai wata malama ta ce min idan na fita sallar zuhur na riƙa haɗa sallah, domin ita ba za ta bar ni na fita na yi sallah ba, yanzu lokacin karatu ne. Malam, menene matsayin haɗa sallar nan da zan yi, domin har yanzu ban gamsu da abin da ta faɗa ba? Idan dai lokacin sallar la'asar ɗin ba zai fita ba, bi ma'ana har lokacin laruri ya shiga, babu laifi idan kuka fito sai ku haɗu tsakaninku sai ku yi sallar ku, sai ku yi sallar ku ta jami'i. Sai dai idan lokacin sallar la'asar har zai fita, ma'ana har rana ta faɗi, ko kuma lokacin laruri ya shiga, to wannan bai halatta ba. Amma kasancewar wannan kamar uzuri ne da na a ce za a yi jam'i, wannan ba zai zamanto uzuri ba, saboda ya zamanto abu ne wanda yake maimaituwa. Abin da yake sanya a yi jam'i, in ma babu uzurin da ya sa a yi jam'i na wato ruwa ko tafiya ko a tsoro, shine idan bai zamanto al'ada ba. Amma wannan kaga ya zamanto al'ada, duk sati, duk da wannan mata, duk wanda wannan malamar take lecture za ka yi jam'i kenan, ka kamar da ita al'ada. To kuma wannan shine abin da malamai suka yi inkarin, wato a mayar da shi wajen ka'idar jam'i. Idan mutum a yi jam'in sallah ne lokaci zuwa lokaci in wata buƙata ta taso, to shine aka halatta. Amma kamar yadda shi al'ada koyaushe ake, wannan bai halatta ba. Saboda haka wannan abin da ita malama ta gaya maka ya ratse gaskiya, ya ratse daidai, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wani ɗan class ɗinmu ya ce min zan iya jinkirta sallar la'asar idan har zan iya yi da jama'a a cikin jam'i, domin ya ce min akwai hukuncin da ya ba da wannan damar. Malam, ina neman fatawa akan wannan. Eh, shine na ambata maka cewa za ka iya jinkirtawa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya yi sulhu da mutane, ya je ya yi ma mutane sulhu lokacin sallar la'asar, har lokacin sallah ya yi, aka yi sallah kafin ya zo, aka tayar da sallah kafin ya zo. To kuma a wannan hadisin ne da ya zo ya tara an yi sallah, sai ya shiga gidansa ya tara mutane suke sallah. Saboda haka babu laifi idan ya zamanto cewar kubcewar sallar la'asar din shine kubcewar yinta a cikin jami'i, sai daga baya sai ku samu jama'a Yi sallah in dai lokaci bai fita ba. Lokaci shine yake da alfarma da ya waje ba a tsare shi. Sannan ya ce don Allah a tura wa malam, ina tambaya ne akan hukuncin yin turaren wuta a matsayin ruƙya ko domin kariya, domin na karanta maganar Ibn Taymiyyah da Bin Baz kan cewa haramun ne. Malam, wanda suka tambaye ni na gaya musu maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akai, na yi bayani amma suna inkari na akai. Don Allah ina son a yi ƙarin bayani akai domin masu yin haka. A ni ban san wannan ba, sai na yi bincike akai insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم أيدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعدائهم اليهود الغاصبين، اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عدوا إلا كببته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ya ce wai jiya ne.